Na 91. Shi kuma wai ya ce daga ƙarshe wannan Ismail Adham ɗin wai ya yi ridda, ya bar musulunci, wai saboda yana ƙaryata hadisai. Daga ƙarshe wai ya ƙaryata komai, ya bar musulunci. To, Professor Zato, in tambaye ka, na ji tun kwanaki kuna wata propaganda wa mabiya Alƙur'ani suna barin musulunci. Billahi azim, ba wanda ya kai salafawa da munkirai barin addinin musulunci, saboda waɗannan littattafan nasu suna ruguza addinin musulunci, shi yasa ƙara sawa kawai suke. Ina maganar Malik Jabson? Ba ku san mun yi maganar Malik Jabson shekarun baya ba ko? Kun san wane ne Malik Jabson ɗin nan? Dan babban malamin su ne, haifaffen Kano, sunan shi Abdul Malik, ya koma Malik Jabson. Dan babban malamin su ne wannan malamin da aka harbe. Yaron sai da ya bar musulunci ya mutu. Sun kasa wanke wannan maganar, ba sa son zancen. Kuma da yawansu da kake ganin su waɗannan salafawan da munkirai kamar suna addinin musulunci, wallahi da yawansu ba addinin musulunci ne a ransu ba. Tsabar bakar aƙida ce da ta'addanci, amma babu Allah a ransu. Ka ce Ismail Adham ya bar musulunci, zo kai mana bayanin Malik Jabson, ɗan abokinka da ya bar musulunci. Ka gaya mana shi kuma me yasa ya bar musulunci? Qur'ani ya bi? A za mu yi warwara a kansa shi ma. Bayan haka sai ka tafi shafi na 92 a wannan littafin na ƙarya. Ya kawo Ahmad Subhi Mansur ɗin, shi ma Balarabe ne wanda muka yi magana sa ɗazu, na ce muku dakta ne daga Misra. Sannan ka san ƙin Allah wannan profesan zaton da ya tashi magana akan wai shubuhatu ahlil Qur'an, yana magana akan shubuhohin da mabiya Alqur'ani suke kawowa akan dalilin su na bin Qur'ani, sai ya ƙi magana akan waɗannan hadisan guda 10 da aka daɗe ana ƙalubalanta su akan cewa su zo su yi bayanin su, sai ya gudu, ya ƙi taɓa su har ya gama wannan littafin bai yi magana akan wannan hadisan guda 10 da Shek Yahaya Mazu suka yi ware lokaci ya ƙalubalance su akai, wanda mu ma muka daɗe muna karantawa, bai yi magana akan ko guda ɗaya daga ciki ba. Hadisi na farko yana cikin Sahihul Bukhari, al-mujalladul awwal, hadisi na 364. Ga hadisin nan, bai yi magana a kansa ba dan ya san ba zai iya warware hadisin ba. Ga Sahihul Bukhari, al-mujalladul awwal, a kalle shi da kyau, mujalladi na ɗaya. A cikin hadis, a cikin wannan littafi na Sahihul Bukhari, wato hadisi na 364. Hadisi na nawa muka ce? 364. Bai yi magana a kansa ba. Hadisin da ya ce manzon Allah ya yi fitsari a tsaye, ya gudu. Profesan Zato ya gudu. A wannan littafin nasa na ƙarya, Profesan Zato ya gudu, bai yi magana akan hadisin da ya ce annabi ya yi fitsari a tsaye ba. Ya kasa, ya kasa magana, ya gudu. Gashi nan hadisi na 300 na hadisi na 364 ya kasa magana a kai. A ba shi nake nema ba, ga wanda nake nema nan tukunna. Wato na shi din ma muna da magana akan shi. Hadisin da ya ce wato babul bauli qa'iman wa qa'idan, sai ya ce haddathana Adam qala haddathana Shu'batu 'an al-Amashi an Abi Wa'il an Hudhaifata qala ata an-nabi sallallahu alaihi wasallam subabata qaumin fabala qa'iman thumma da'a bima'in fajitu bima'in fatawadda. Wai annabi ya je bolar wasu mutane ya tsaya ya yi fitsari. To kai profesan Zato, mun ce ƙarya kake yi, ƙarya Bukari yake yi, annabi bai yi fitsari a tsaye ba. Me yasa a littafin ka na ƙarya baka yi magana akan wannan baka gudu? Ya san hadisin ba zai wanku ba, wallahi ya sani, maƙiyin Allah. Bayan haka ya zo ya gudu, ya ƙi yin magana akan hadisin da yake cikin Sahihul Bukhari din, wato al-mujalladul awwal, na'am, al-mujalladul thani nake so in kawo, Hadisi na 2416, mujalladi na biyu, hadisi na 2416. Gashi nan, mujalladi na biyu ko, ga hadisin nan 2416. Ya kasa magana akan hadisi. Na gashi nan hadisin da yake magana akan cewar wai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya, wai Aisha ce tace, ana Aisha ta radiyallahu anha qalat tufiya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa dir'uhu marhunatun inda yahudiyyun bi 30 sa'an min sha'irin, wa qala ya'la haddathana al-A'mash dir'un min hadidin. Hadisin da ya ce wai annabi ya mutu ya bar duniya, ya bar bargonsa a wajen Bayahude, ya kai jingina, an bashi abinci.